بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 50 bitar littafin Sharhu Sunna da muke gabatarwa, wato littafin al'imam Abu Muhammad al-Hassan bin Ali al-Barbahari, wanda ya rasu shekara 1113 da suka shige. Ya rasu a hijira ta 329. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa tare da mu. A yau za mu karanta matsala ta 70 da kuma matsala ta 71, wato yana daga shafi na 179 insha Allah. Kuma wannan karatu yana ɗauke da bayani akan maƙiya hadisan manzon Allah, wato mutanen da suke inkarin hadisin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, waɗanda ba su yadda da wani littafi face Alƙur'ani ba. Qala al-mu'allif, mai littafin rahimahullahu ya ce, wa idza sami'ta ar-rajula yat'anu 'ala al-athari, kuma idan ka ji wani mutum yana sukan hadisan Annabi sallallahu Alaihi wasallam, al'athar a nan ma'anar kalman hadisai. Idan ka ji mutum yana sukan hadisan manzon Allah, wala yaqbaluha, kuma baya karɓan hadisan, aw yunkiru shay'an min akbari rasulillah, ko yana inkari, yana kin wani abu daga cikin labaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fattahimhu, sai ka yi masa mummunan zato alal islami, akan cewa ya bar addinin musulunci. Allah ka tsare mu. Idan ka ji mutum yana sukan hadisan manzon Allah, mutumin da bai karɓan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake inkarin hadisi da ya inganta daga manzon Allah, ya ce to an baka damar ka yi masa mummunan zato, wannan mutumin ya bar musulunci, baka da laifi. Kaga dai zato laifi ne, amma duk mutumin da ya kai wannan haddi, to shari'a ta halatta ka yi masa zaton cewa ya bar musulunci. Fa innahu rajulun radi'ul mazhabi, saboda shi mutum ne wanda ke da lalatacciyar mazhaba, wato yana da lalataccen tafarki, tafarkin da ya bi tafarki ne wanda yake lalatacce. Wal qawli, sannan yana da lalatacciyar magana, wato duk wata hujja da yake riƙe da ita hujja ce da take lalatacciya, ba ta dace da musulmi ba. Sai ya ce wala yut'anu ala rasulillah, ba a sukar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musulmin ƙwarai ba zai soki manzon Allah ba, Allah ka tsare mu. Wala ala ashabihi, kuma ba a sukan sahabban manzon Allah radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Li'anna, saboda mu, innama arafna Allah, Ai mun san Allah ne, innama arafna Allah shine yanda ya tafi a littafin, amma a wasu littafan ba a rubuta Allahu din ba, sai aka sa innama arafna rasulahu kawai. Innama arafna Allah wa arafna rasulahu, mun san Allah ne, mun san manzonsa ne, wa arafna alqur'ana, kuma mun san alqur'ani ne, wa arafna alkhaira wa sharra, mun san alkhairi da sharri ne, wa dunya wal akhirah, kuma mun san duniya da lahira ne, bil athari, ta hanyar hadisan manzon Allah. Sai ya ce fa innal qur'an, shi fa alqur'ani ila sunnati ahwaju, ya fi buƙatuwa zuwa ga sunna, mina sunnati ila alqur'an, fiye da buƙatuwar sunna ga alqur'ani. Wato alqur'ani ya fi buƙatuwa ga sunna fiye da buƙatuwar da sunna take ga alqur'ani. Wato kasancewar muhimmancin sunna gare ka bai gaza muhimmancin alqur'ani gare ka ba. Idan ma an dubi muhimmancin ta wajen bayani, shine sai ya ce to ai alƙur'ani ya fi buƙatar sunna saboda a gane shi fiye da buƙatar da ita sunna take da shi ga alƙur'ani. Kaga wannan magana ce mai girma, waɗannan maganganu suna buƙatar bayani mai tsawo, amma al'amura guda huɗu kawai za mu yi magana a kai insha Allah. Abu na farko, abin da al'imamul Barbahari ya faɗa a nan, kar ka ɗauka maganarsa ce, la, maganar tabi'i ne, almajirin sahabin manzon Allah, maganar Makhul bin Abi Muslim ad-Dimashqi, wanda yana cikin awsatu tabi'in, yana cikin tabi'ai. Idan aka ce tabi'ai, mutanen da suka yi rayuwa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fara faɗin wannan magana da muka karanta ba wai al-Imam al-Barbahari ba ne, tabi'i ne. Kuma shi wannan tabi'i Makhul bin Abi Muslim ad-Dimashqi ya tabbata cewar yayi zamani da wasu sahabbai kamar Wasilatu bin al-Asqa, kamar Anas bin Malik, kamar Abu Hindin ad-Dari. Abu Hindin ad-Dari sahabi ne, da shi da Tamimu Dari ‘yan uwan juna ne, lokaci guda suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su 10 suka karɓi addinin musulunci a hijira tana da shekara ta 9. To shi wannan tabi'i ya ga waɗannan sahabbai da Wasila bin al-Asqa, Anas bin Malik, Abu Hindin Addari, wanda yana cikin bayanin al-Imam Tirmidhi, Allah madaukake ya masa rahama. Kuma shi wannan hadisi wanda ya ba da labarin maganar al-Imam Makhul yana littafin Sa'id ibn Mansur. Idan kana son ka ga isnadin maganar nan yanda aka same ta daga Makhul bin Abi Muslim ad-Dimashqi, idan ka samu littafin Sunan Sa'id ibn Mansur zaka gani ya ce haddathana Isa bin Yunus an al-Auza'i an Makhul qala al-Qur'anu ahwaju ila sunnah min as-sunnati ila al-Qur'an. Al-Imam Makhul ya ce al-Qur'ani yafi buƙatuwa zuwa ga sunna fiye da buƙatar da sunna take da shi ga al-Qur'ani. Kuma al-Imam al-Auza'i, wanda shi ma yana cikin manyan masana zamanin farko, ya faɗi haka, ya ce al-kitabu ahwaju ila sunna, littafin al-Qur'ani ya fi buƙatuwa ga sunna mina sunnati ila al-kitabi, fiye da buƙatar da wato sunna take da shi ga al-Qur'ani. Haka nan akwai tabi'i da ake kiransa Yahya bin Abi Kasir at-Ta'i, shi ma tabi'i ne, ya ce as-sunnatu qadiyatun 'ala al-kitabi wa laysa al-kitabu biqadin 'ala as-sunnah. Sunna ita take hukunci akan alqur'ani, amma alqur'ani baya hukunci akan sunna. Wannan matabi'i ne ya faɗi wannan magana. Kaga magana ce ta ilimi, saboda ka gane kimar sunna ga rayuwar musulmi. Kar ka ɗauka wato sunna ta gaza alqur'ani ta wajen muhimmanci a rayuwar musulmi. Wa in kana hadha alqawl mardud, ko da yake maganar shi wannan tabi'i Yahya bin Abi Kasir al-Ta'i da yake cewa sunna tana hukunci akan alqur'ani, alqur'ani baya hukunci akan sunna, wannan maganar al-Imam Ahmad bin Hanbal yayi raddi akan ta, yake cewa Mafi dacewa, lakinni aqul inna sunnata tufassiru alkitaba wa tubayyinuhu. Wato mafi dacewa shine a ce sunna ita take fassara alqur'ani, sunna ita take bayani game da alqur'ani. Wato idan kana so ka ga bayanin magabata game da wannan matsala na muhimmancin sunna ga rayuwar musulmi, za ka samu littafan malamai da suka fara rubuta tarihi na farko. Akwai Ibnu Abdulbarri, shekararsa 979 rabuwansa da duniya, ya da littafi da ake kira Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. Wannan littafin, mujallar na biyu, shafin 191, ya kawo bayanin nan. Haka kuma al-Imam Ahmad bin Ali al-Khatib al-Baghdadi, shekara ɗaya ya rasu da Ibnu Abdulbarri, wato shekararsa 979 rabuwansa da duniya. Akwai littafinsa Al-Kifaya fi Ilmin Riwaya, littafi ne akan ilimin hadisi, muhimmancin ilimin hadisi ga rayuwar musulmi, yana shafi na 14. Sannan akwai al-Imam Muhammad bin Musa al-Hazimi. Al-Imam al-Hazimi shekararsa 858 rabuwansa da duniya, yana da littafi da ake kira An-Nasikh wal Mansukh, ya kawo a shafi na 25. Kuma duk malaman nan sun tabbatar da isnadin labarai da aka samu daga waɗannan tabi'ai, wato isnadin labaran wato ingantacce ne. Al-Imam Suyuti ya yi ƙoƙarin bayani game da fassara abin da waɗannan tabi'ai suka faɗa. In ka dubi Manahilul Irfan, Manahilul Irfan fi Ulumil Qur'an, littafin Sheikh Muhammad Abdul Azim Az-Zarqani, a mujallar na farko shafin 299, ya kawo bayanin al-Imam Suyuti yana ƙoƙarin fassara maganganun tabi'ai da suka yi game da matsayin sunnar Manzon Allah. Yace wal aslu anna ma'ana ihtiyaj al-Qur'an ila sunna annaha mubayyinatan lahu. Asali abin da ake nufi da cewa Qur'ani yafi buƙatuwa ga sunna, ma'anar maganar ita ce sunna ita ke bayyana alqur'ani. Kaga kenan Qur'ani yana buƙatar sunna saboda a gane shi. Wa mufassala li mujmalatihi, saboda alqur'ani ya zo da maganganu a dunkule, wa zai warware maka waɗannan maganganu? Sai sunnar Manzon Allah. Li'an law jazathu kunuzan tahtaju ila man ya'rafu khabaya fayubrizuha. Yace misali shine a ce maka akwai wata dukiya a binne. Idan aka ce akwai wata dukiya a binne, ana buƙatar wanda ya ƙware wajen sanin hanyar da za a ciro wannan dukiyar. To haka yake alƙur'ani. Alƙur'ani ya taho da falalar Allah da rahamar Allah da albarkar Allah a dunkule. Babu wanda zai bayyana maka wannan falalan sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine al-Imam Suyuti ya ce wa huwa ma'ana kauni sunna qadiya 'ala al-kitab. Saboda haka idan malami ya ce sunna ita take hukunci akan alqur'ani, abin da yake nufi kenan. Amma idan ka dubi darajar alqur'ani, babu littafin da ya kai shi fil ijazi wal ijazi, ta wajen mu'jiza. Alqur'ani shi yake da wannan, sunnar Manzon Allah ba ta da wannan mu'jiza din. Wal ijaz, ta wajen takaita bayani, alqur'ani ya fi ɗaukan wannan, sunnar Manzon Allah ba ta da wannan. Me yasa sunnar Manzon Allah ba ta da mu'jiza irin na alqur'ani, ba ta da takaita bayani irin na alqur'ani? Saboda ai Allah ya aiko annabi don yayi sharhi ne game da alqur'ani. Kaga kenan li'annaha sharhun lahu, wa sha'anu sharhi an yakuna awdaha wa abyana wa absata min al-mashruhi. Dama idan aka ce ana sharhi, to sharhin yafi faɗi, sharhin yafi bayani akan asalin littafin da ake masharhi. Yanzu kaga sharhi muke game da littafin Al-Barbahari, illa iyaka ya bayyana mana ka'idoji guda biyu, amma sharhin da muke yafi bayani akan maganar da shi yayi. To haka sunna take da bayani akan alqur'ani. Don haka yasa mu'jizar alqur'ani tana gaba da mu'jizar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abu na farko, wato maganar da muka karanta ta al-Imam al-Barbahari, kar ka ɗauka maganar sa ce, maganar waye? Asali maganar tabi'ai ce, almajiran sahabban manzon Allah. Don haka idan ana maganar ilimi, waɗanda ke gaba da su sahabbai ne kadai, mu mabiya ne masu koyi da su. Don haka idan tabi'i ya faɗi magana, wannan magana tana da asali Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, matuƙar wannan magana bata saba ka'ida ba. To sai abu na biyu, a wannan karatu da muka yi, al-Imam al-Barbahari ya ce idan ka ji mutum yana sukan hadisan manzon Allah, fattahimuhu alal islam, kana da damar ka yi masa zaton ya bar addinin musulunci. Ya ma takaita bayani ne. Wato abin da malamai suka tabbatar mana, duk mutumin da ya yi inkarin hadisan manzon Allah ya yi ridda. Kaga ya takaita bayani sai ya ce fattahimhu alal islam, kana da damar ka yi masa mummunan zato akan ya bar musulunci. Babu shakka duk mutumin da ya yi inkarin hadisan manzon Allah, wannan mutumin ya bar da'irar musulunci. Na ɗaya akwai al'imamu Ishaku bin Rahawai. Al'imamu Ishaku bin Rahawai min atba'i tabi'in, shi kuma yana cikin tabi'in tabi'ai. Shi ne malamin al'imam Ahmad bin Hanbal, malamin al'imam Bukhari, malamin al'imam Muslim, malamin al'imam Abu Dawud, al'imam An-Nasa'i, duk waɗannan almajiransa ne. To idan ana maganar malamai aka kawo sunan irin waɗannan, to sai mutum ya yi saranda. In ka ji an ce Ishaku bin Rahawai, babu shakka babban malami ne a tarihin musulunci, Allah maɗaukake masa rahama. Ya ce man balagahu an rasulillahi khabarun, duk mutumin da labari ya iso gare shi game da manzon Allah, yuqirru bi sihhatihi, matuƙar ya tabbatar da wannan labari gaskiya ne, summa raddahu bi ghairi taqiyya, yayi inkarin wannan hadisi babu kuma uzuri na cewa ya shiga wani kunci an nemi a cutar da shi, la, yayi inkarin hadisin manzon Allah da gangan, fa huwa kafirun. Yace wannan kafiri ne. Maganan atba'u tabi'ina, idan aka ce wanda ke bin bayan tabi'ai, dama karni guda uku manzon Allah ya tabbatar da albarkansu kafin ya bar duniya: sahabbai, tabi'ai, tabi'un tabi'ai. Waɗannan su ne karnoni masu albarka wanda annabi ya mana umarni mu ɗauki maganganunsu. Wanda ya ba da labarin maganar al'imam Ishaq bin Rahawai, wato shine Ibn Hazmi. Ibn Hazmi shekararsa 986 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Akwai littafinsa da ake kira Al-Ihkam fi Usulil Ahkam, yana cikin littafai na farko, littafai mafi muhimmanci waɗanda suke karantar da mu usulul ahkam. Yana mujallar na biyu shafi na 80. Ibn Hazmi yana magana akan muhimmancin sunnar Manzon Allah, shine sai ya kawo bayanin al-Imam Ishaq bin Rahawai. Yace walau anna imra'an qala, da mutum zai ce la na'khudhu illa ma wajadna fil qur'ani, mu ba za mu ɗauki komi ba sai abin da muka samu a cikin alqur'ani. Da mutum zai faɗi wannan, Ibn Hazm ya ce lakana kafiran bi ijma'il umma, wannan mutumin ya tabbata kafiri, kuma ba wai malami guda ba ne, duk malaman da aka yi a tarihin musulunci sun tabbatar da haka. Gaba ɗaya ijma'in malaman sunna akan duk mutumin da ya ce iyakar abin da zai riƙe shi ne alƙur'ani, to wannan ya bar sahu. Sannan akwai Abdullahi bin Zaidin. Abdullahi bin Zaid ana ce masa Abu Qilabatal Jarmi, tabi'i ne, tabi'i wanda ya zamani da sahabban manzon Allah. Yace idza haddasta ar-rajula bi sunnati, idan ka ba wa mutum labarin sunnar Manzon Allah, faƙala sai ya ce da'ana min haza, kai bar mu da Allah, raba mu da wannan, kace za mu ɗauki wata magana banda na alƙur'ani, hati kitaballahi, kawo littafin Allah. Sai ya ce fa'alam, ka sani, annahu dallun, wannan mutumin batacce ne. Duk mutumin da za a ce ga sunna ya ce la, shi bai riƙe wani abu sai dai alƙur'ani. Abu Qilabatal Jarmi wanda tabi'i ne ya ce wannan mutumin batacce ne. In ka dubi Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, mujallar na 4 shafi na 468, zaka ga bayaninsa. Al-Imam Zahabi ya kawo tarihinsa da bayanai da yayi. Wannan na farko, na biyu kenan. Na uku shine al-Imam Shatibi. Al-Imam Shatibi shekararsa 652 rabuwansa da duniya. Akwai littafai da ya rubuta muhimmai, daga cikinsu akwai Kitabul Muwafaqat, mujallar na 4 shafi na 314. Yace innal iktisara alal kitabi, Mutum ya ce ya taƙaita shi alƙur'ani kaɗai zai riƙe, ra'ayu ƙaumin la khalaqa lahum, wannan ra'ayin mutane ne waɗanda ba su da rabo na musulunci a ranar tashin kiyama. Kharijina ani sunnati, sun fita daga sunnar Manzon Allah. Iz awwalu ala ma bayyanat alaihi min anna alkitab fihi bayanu kulli shay. Su abin da suka ɗauka, ai shi alqur'ani yana ɗauke da bayanin komai. Saboda haka fattarahu ahkamas sunna, sai suka yi jifa da duka wani hukunci da ya zo a sunnar Manzon Allah. To hakan da suka yi, fa'addahum zalika ila al-inkhila'i anil jama'a, hakan da suka yi sai ya fitar da su daga da'iran musulunci. Wa ta'wilul qur'an ala ghairi ma anzalallah, wannan sai yasa suna fassara alqur'ani ta hanyar da ba Allah ya saukar da shi ba. Al-imam Shatibi da ya kawo haka sai ba da labarin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Khattab ya taba cewa mutane, sayati qaumun yujadilunakum bi shubuhatil qur'an. Allah ya masa rahama. Sayyidina Umar yana cikin manyan musulmai da aka yi, halifa ne, aqida ta sunna banda sayyidina Abubakar babu wanda yake gabansa ta imani. Sayyidina Umar ya taba hange, ka san manzon Allah ya ce in ma akwai mai hange ya tabbata a al'ummarsa ba kamar Umar. Don haka yasa duk abin da Sayyidina Umar ya hanga in ka duba gaskiya ne. Sayyidina Umar ya ce nan gaba za a samu wasu mutane da za su zo su riƙa jayayya da ku da alƙur'ani. Sai ce to idan sun ɗauko alƙur'ani za su yi jayayya da ku, fakhuduhum bil ahadisi, ku kuma ku riƙe su da hadisan manzon Allah. Fa inna ashabas sunani a'lamu bi kitabillah, saboda waɗanda suka yi riko da sunnar Manzon Allah sun fi sanin ma'anar alƙur'ani akan mutumin da zai ɗauki alƙur'ani kai tsaye ce zai karanta har ma kuma ya fassara ko ya fahimce shi. Bayan ya ba da misali da Sayyidina Umar, sai ya kawo Abdullahi bin Mas'ud, kaga shi ma sahabi ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce satajiduna aqwaman, nan gaba za ku ga wasu mutane yad'unakum ila kitabillah, suna kiran ku ku riƙe alqur'ani kadai. Wa qad nabazuhu wara'a buhurihim. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ai bu sani ba, sun ma jefar da alqur'ani ta baya. Dan in ka ce a riƙe alqur'ani shi kadai, to kamar kai jifa da alqur'ani ne. Don haka sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa'alaikum bil ilmi, don haka ku kama karatu, ku yi riko da ilimi, wa iyyakum wat tabaddu', duk abin da ya zama kirkira ne to ku guje shi, saboda halaka tana cikin sa. Wa iyyakum wat tanattu', sannan ku kiyaye wuce iyaka. Idan za ku yi riko da sunna, ku riƙe ta yanda manzon Allah ya kawo ta. Wa alaikum bil atiqi, kullun ku riƙa neman tsohon addini ba sabon addini ba. Wanne ne tsoho? Idan ana magana tsohon addini shine wanda manzon Allah ya kawo shi. Wa huna atharun fi hadha al-ma'na hamalaha al-ulama ala ta'wil al-Qur'an bil ra'y ma'a tarhi sunan. Ya kawo hujjoji daban-daban daga manzon Allah. Sai al-Imam Shatibi ya ce malamai da yawa suna bayani akan wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam inda manzon Allah yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an minan yantazi'uhu minan nas. Shi Allah ba zai ɗauke ilimi lokaci guda daga mutane ba, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdil ulama. Allah yana ɗauke ilimi ne ta karɓan malamai. Idan an karɓi masanin alqur'ani da hadisi shikenan, kaga an ɗauke ilimi. Wannan yasa Abdullah bin Mas'ud ya ce ku dage wajen sanin alqur'ani da hadisin manzon Allah, domin ta hanyar da Allah yake ɗauke ilimi shine yana ɗauke masanan alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Hatta idza lam yabqa ulama, manzon Allah ya ce za a kai lokacin da babu sauran malamai, ittakhadha an-nasu ru'asa juhalan, sai mutane su riki wasu jahilai, fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin, ana tambayan su suna ba da fatawa, fatawar da babu ilimi akan ta, faballu wa aballu, su bace su batar. Me dalili? Saboda ba su kai su karantar ba, ba su san addinin ba, gashi an waye gari su ne masu ba da fatawa. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari yayi, kaifa yuqbalu ilmu, Ta yaya Allah zai ɗauke ilimi daga doron ƙasa? Sai kawo wannan hadisin. Hadisin Abdullah bin Amr bin al-Asi yana Sahihu Muslim, babu raf'il ilmi, babi akan cewa nan gaba Allah zai ɗauke ilimi daga doron ƙasa. To sai mutum na huɗu shine al-Imam Suyuti, shekararsa 531 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Akwai littafi ƙarami da ya rubuta muhimmi, ana kiransa Kitabu Miftahil Jannati fil Ihtijaj bis Sunna, Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna, a shafi na 14 ya ce inna man ankara hadithan nabi, wanda yayi inkarin hadisin manzon Allah, qaulan kana aw fi'lan, imma maganar annabi ko aikin annabi, bi shartihi al-ma'ruf fil usul, ya zamanto hadisi ya inganta karɓaɓɓe a wajen masana, sai mutum ya ce ƙarya ne. Idan aka kai wannan yanayi, al'imamu Suyuti ya ce kharaja an da'iratil islam, wannan mutumin ya fita daga da'irar musulunci. Kaga ba wai al'imamu Barbahari kadai ba. Sannan mutum na biyar shine al'imam Muhammad bin Ali ash-Shawkani. Al'imam ash-Shawkani yana da littafi muhimmin gaske wanda yake karantar da mu abin da ya shafi ilimin usul, shi ma ana ce masa Irshadul Fuhul ila tahqiqi al-haq min ilmi al-usul, mujallad na farko shafin 331. Al-imam Shaukani shekararsa 291 rabuwansa da duniya, ya ce i'lam, ka sani ya kai dan uwa, annahu qad ittafaqa man yu'taddu bihi min ahli al-ilmi. Yace ka sani ya kai dan uwa, duk wani masani da ake la'akari da maganarsa a tarihin musulunci cikin shekara 1400 da suka wuce, duk wani wanda aka yi masani ne, ya karanta Alkur'ani, ya san hadisin manzon Allah, ya san musulunci, to duk wani malami da aka yi ya ba da fatawa anna sunnatal mutahhara mustaqilla bi tashri'il ahkam. Sunnar Manzon Allah ita kadai tana da daman shar'anta wani hukunci, ko da wannan hukuncin babu shi a cikin Alkur'ani. Wa annaha kal Qur'an fi tahlilil halal, sunnar Manzon Allah kaman Alqur'ani ne, tana da damar ta halatta halal, wa tahrimil haram, sunnar Manzon Allah tana da damar haramta haram. Wal hasil, sai ya ce inna subuta hujjiyati sunna al mutahhara wa istiqlalaha bi tashri'il ahkam daruriyatun diniyya, cewa sunnar Manzon Allah kamar Alqur'ani tana da damar ta shar'anta wani abu wanda Alqur'ani bai zo da shi ba. A game da haka ya ce dole ne, idan baka yadda da haka ba, kamar ma baka yadda da musulunci ba ne. Sai ya ce wala yukhalifu fi dhalika illa man la hazza lahu fi dinil islam, babu wanda zai saba ma wannan ka'ida sai fa wanda ba shi da rabo a cikin addinin musulunci. Duk wanda ya raba Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, al-Imam Shawkani ya ce ba shi da rabo a musulunci. Wannan kalman a tsawon tarihin musulunci babu wani fitaccen malami wanda bai faɗi irinta ba. Allah ya samu gani. Sannan na shida, in ka dubi fatawar lajina, mujallar na uku, shafin 591, allajinatu da'ima, wato allajina na haɗaɗɗun malamai waɗanda ke bincike su bayyana fatawa, suna cewa as-sunnatu hiya al-masdaru Thani lish-shari'ati al-islamiyya ba'da al-Qur'an. Ga musulmi, hanyar samun doka na farko ita ce Alƙur'ani, na biyu ita ce sunnar Manzon Allah. Wa qad ajma'a al-muslimuna ala wujubi al-amal bis sunnah. Duk malamai sun yi ijma'i, fahimtar su ta haɗu akan cewa dole ne a yi aiki da sunnar Manzon Allah. Amma alladhi yunkiru al-amala bis sunnah, mutumin da yake inkari aiki da sunnar Manzon Allah, fa yakunu kafiran, wannan mutumin kafiri ne. Li'annahu, me yasa aka ce masa kafiri? Saboda mukazzibun lillah, ya ƙaryata Allah, wa li rasulihi, ya ƙaryata manzon Allah, wa li ijma'il muslimin, ya ƙaryata abin da malamai suka yi ijma'i a kansa tun bayan rasuwar manzon Allah, tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Shawkani ya faɗa. Duk wani malami abin da yake faɗa, Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah su ne madogaro ta wajen samun dokokin Allah.
Subhanahu wata'ala. To duk wanda ya raba tsakaninsu, ƙaryata ijma'i kansa yana.